Me ta kaza?
Nawa labarin sa da
Wancan shekarar ma sun fi wayannan.
Yawwa, yawwa. A wannan na sun yawa wallahi. Walidi, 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 ka fasa dan gudun uwarka. Ka fasa, fasa.
Nan da kuke kalla yadda mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero ke komawa gida kenan bayan sakowa daga sallar Idi na wannan shekara ta 1443, wadda al'ummar musulmai a faɗin duniya ke gabatar da bukukuwan sallar Idi karama daga nan birnin Kano kenan da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda mai martaba sarkin Kano ke komawa gida. A nan muna masallacin sarki kenan na cikin gari, wato masallacin Juma'a, bayan sarki ya dawo daga sallar Idi, wanda ta ƙofar kwari ne mai martaba sarki zai wuce zuwa wato cikin gidansa. Kafin ya shiga cikin gida zai tsaya a gidan Shatima inda zai gaisa da gwamna. Bayan gaisawa da gwamna, mai martaba sarki zai je ƙofar kwari inda zai tsaya, a nan ne zai yi jawabi, wanda bayan ya yi jawabi ne kuma zai shiga gida tare da karɓar jafi daga hakimansa. Nan 'yan lufudi ne suke wucewa, wanda wasu ke ce musu 'yan kwalkwali. Ga su nan suna wucewa akan dawakansu sanye da riguna na bargo, wanda wasunsu akwai gashi jikin rigunan, wasu kuma ga su nan haye bisa dawaki sanye da huluna irin na gargajiya.
Babba, zo mu je an sai ya zo, zo mu je. Babba,
Duk wanda ya gani ya sabon wannan shekarar cewa.
Bisa
MK, MK.
Bisa al'ada, idan aka ce lufudi sun taho, to yana nuni da cewa mai martaba sarki tun ya riga ya sako.
Kai mu kai mu
Bayan 'yan lufudi sai 'yan silke. Kuna iya jiyo bindiga wadda ita ce take tabbatar da shigowar mai martaba sarki inda nake tsaye. Wayannan 'yan silke ne suke wucewa zuwa wannan gida na mai martaba sarki, sanye da riguna na wato riguna da suke na ƙarfe wanda aka kera su walau da azurfa ko kuma ƙarfe ko kuma silba ko akasin haka. Bayan lufudi sai su wayannan 'yan silke. Su wancan lufudi alama ce ta sarki ya tunkaro, kuma kuna iya jiyo bindiga wadda wannan bindigar ita ce take alamta cewa sarki ya danno kai a nan inda muke, daga nan birnin Kanon Dabo kenan da ke arewa maso yammacin Najeriya. Bayan wato wayannan 'yan silke sai 'yan bindiga kenan, wadda ita wannan bindiga da ake harbawa tana nuna cewa mai martaba sarki yana dab da zuwa gurin da ake. Kuma gashi nan sanye da riguna, gashi nan an buga ita wannan bindiga inda take. Bindiga ce ta toka, kuma suna tafiya da ƙarƙashin jagorancin shugabansu wato Mai Tafari, wanda shine sarkin 'yan bindiga na jihar Kano. Baya ga su akwai kuma 'yan baka wanda mayaka ne su ma da suke raka sarki hawa ko kuma fita yaƙi tun a zamanin da ana yaƙi. Bayan 'yan wato 'yan bindiga akwai 'yan baka, bayan 'yan baka akwai kagira, wanda ita sarautar kagira an aro ta ne daga Maiduguri, inda mahayan Shehun Borno suke sa wannan kaya, wanda wasu matasa ne da ba su gaza shekara 20 zuwa 25 ba suke sanya irin wannan kaya na kagira. Za ku gansu a bayan 'yan bindiga, daga wato a bayan wato za ku gansu a bayan wato 'yan baka. Daga kuma wayannan 'yan baka ne sai dogaran sarki, wanda kana ganin dogaran sarki kaga banga ta sarki kenan, wadda wanda ke cewa sarkin ya riga ya tinkaro. A yanzu haka inda nake a tsaye ina iya ga su kuna ganin 'yan baka ɗauke da kwari da baka, kamar yadda kuke ganin su, ga su nan gaba ɗayansu matasa ne, su ma suna tafiya ne ƙarƙashin jagorancin sarkin baka. Baya ga sarkin baka, kamar da na gaya muku, a bisa al'ada akwai 'yan kagira da za su biyo wato bayansu, amma da alama an ɗan samu ko canji ko kuma akasi, inda wani hakimi wato sarkin shanun Kano ke biye a bayan waɗannan 'yan baka, wanda ba haka aka saba gani ba a tsarin hawan. To amma ko mene dalilin wannan sauyi? Kila yanayi ne na tafiya ko hanya ya jawo haka. Yanzu sarkin shanun Kano ne yake wucewa a wannan guri da nake tsaye, inda zai nufi inda aka tanadi hakimai su jira tsaya domin karɓar wannan gaisuwa ta sijafi ga mai martaba sarki. Sarkin shanun Kano kenan yake wucewa da shi da jama'arsa. Baya ga sarkin shanun Kano akwai ragowar su 'yan baka ga can da nake hangowa, ƙila kuma kuna iya hango su, suka rage ƙoƙarin zuwa wannan guri. Dama da hauni na wannan titi na gidan sarkin Kano akwai ainihin 'yan kallo maza da mata da suke damƙam a wannan hanya. Ta ko'ina gashi nan al'ummar musulmai ne suke nuna farin ciki cikin bukukuwa na ita wannan sallah ƙarama ta shekarar 1443, daidai da 2022. Akwai ragowar 'yan baka da kuma wasu hakimai, daga bisani sai kuma bangar sarki ta danno kai. Ya rage kaɗan mai martaba sarki ya danno kai. Nan da kuke gani wani sashi ne na al'ummar musulmi da suka fito suke kallon dawowar mai martaba sarki daga filin idi wanda ke a Ƙofar Mata, inda sarki zai je gidan Shatima ya gaisa da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bayan karɓar gaisuwa ne mai martaba sarki zai je ƙofar gidansa cikin Ƙofar Kwari ya tsaya, inda nan ne zai karɓi jafi daga hakimai da kuma gabatar da jawabinsa. Yanzu ɗan kadan Kano ne yake wucewa, gashi nan sanye da faroni kamar da kuke gani. Bayan sa akwai wakilin magajin Malam Hakimin Ungogo, shi ma gashi nan yake wucewa. Akwai ragowar wato 'yan baka da suke wucewa ƙarƙashin jagorancin sarkin baka na Kano, gashi nan suna wucewa, inda mafi yawa Mafi yawansu sun riga sun wuce. Tare da su akwai fagacin Kano, wanda shi ma gashi nan da jama'arsa yana wucewa domin zuwa ƙofar kudu, wato zuwa ƙofar Kwaru, su tsaya su dako su jira mai martaba sarki, inda za su yi jafi su gaisuwa. Daga nan kuma sarki zai tsaya ya jawabi kamar yadda ake. Daga cikin irin hawa da ake gabatarwa a Kano bayan hawan Idi, akwai hawan daushe wanda ake yinsa a ranar 1 ga sallah. Wato shi hawan daushe hawa ne wanda ake zuwa gaida mahaifiya ga sarki ko kuma iyaye ga sarki. Gashi nan wato muna iya jiyo jiniya. Akwai jami'an tsaro a gurin nan, kama daga 'yan sanda, civil defense, sojoji da sauran jami'an tsaro na farin kaya da sauran jami'an tsaro irin na fada da suke tabbatar da tsaro a wannan guri. Jami'an tsaro ne nan suke wucewa domin tabbatar da da'a da tsaro a wannan guri da mai martaba sarkin Kano yake gabatar da wannan hawa a wannan shekara ta 2022. Wannan hawa da sarki yake yi a wannan shekara, a iya cewa shine babban hawa wanda ake alfahari da shi bayan shuɗewar cutar corona da aka yi fama da ita tun daga shekarar 2020. To yanzu alamu suna nuna cewa mai martaba sarki ya riga ya tinkaro wannan guri. Gashi nan ana gyara gaba. Ina iya gano sarkin dogarai yana gyara gaba a wannan guri, wanda aka yi cewa mai martaba sarki tuni ya riga ya tinkaro wannan guri. A ga sarkin dogarai nan da kansa ya fito yana gyara gaba. Sarkin dogarai ne nan da kansa, gashi nan ya fito da jama'arsa suna tafiya domin zuwa a buɗa wa sarki inda ya kamata a ce ya tsaya. Akwai wato manyan bayin sarki da suka fito domin yi wa sarki gyara gaba a kuma buɗa masa ita wannan hanya. Akwai gasu nan bayan tawowar sarki muna iya gano ainihin lema ta mai martaba sarkin Kano, wanda aka kanta mai martaba sarki ya riga ya tinkaro. Akwai taguwa ta sarkin Kano gashi nan wata ita take tawowa wannan guri. Kai tsaye daga nan birnin Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, Martaba FM ke kawo muku wannan yadda hawan sallah ke gudana a nan birnin Kano. Akwai manyan yaran sarki kenan suke wucewa, ga taguwa nan, kuma tare da haka akwai dogaran sarki da suke ta wucewa. Bayan ita wannan taguwa sai 'yan kagira, daga 'yan kagira sai dogarai, sai kuma mai martaba sarki. Muna iya gano lema ta mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero da yake danno kai zuwa wannan guri inda nake a tsaye, inda sarki ke nufar wato ƙofar Kwaru kenan, inda zai je shiga gidan Shatima. Ga 'yan kagira nan, kuma 'yan kagira ne suke wucewa, wanda matasa ne na mai martaba sarkin Kano. Akwai bayan 'yan kagira, akwai bayan samari 'yan kagira, akwai dogaran sarkin Kano. Lallai mai martaba sarkin Kano tuni ya riga ya danno inda nake. Ana iya jiyo kakaki da tambari suna tashi a inda nake a tsaye, wanda ke da mai martaba sarki tuni ya riga ya karato. Ga lukudi nan da sauran mahaya suna wucewa. Ga mai martaba sarki nan ya riga ya danno kai, gashi nan haye bisa doki wanda
Allah ƙara ma lafiya! Allah ƙara ma lafiya! Allah jikan baba! Na maraya!
Sunana Suleiman Ibrahim Maduba da na kasance da ku a daidai wannan lokaci. Muke fatan za ku ci da bibiyar mu wannan shafi domin kawo muku yadda ake ci gaba da shagulgulan bukukuwan sallah karama a wannan shekara daga nan birnin Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya.